Waɗanda za su karantar da wasu wata rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana tawfiq, ya ba mu ikhlasi. Jiya mun fara karatun littafin Matnul Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari Al-Jazairi. Mun kuma karanta, mun fara karatun littafin Al-Usul Thalatha duk ajiya, haka ne ko? Na Sheikhul Islam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. To, ba mu samu damar saka karatuttukan ba jiya a yanar gizo saboda matsalar sauti da aka samu. Yanzu za mu fara karanta littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya. Wannan littafi mai suna Al-Arba'un An-Nawawiyya, wallafar ɗaya daga cikin imamai na musulunci, al-Imamu Abu Zakariya Yahya Muhyiddin Yahya bin Sharaf An-Nawawi, ɗaya daga cikin wato malaman addini da suka yi shuhura a wannan duniya ɗin a cikin jujjuyawar zamani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi karɓuwar da duk inda musulmai suke an san waye al-Imam an-Nawawi. Ya shahara wajen tsoron Allah da gudun duniya, ya yi fice wajen baiwa lamarin niyya kulawa a aikace fi ma haru da kuma karantar da mutane. Shi yasa wallafa wallafan al-Imam an-Nawawi mafi yawan su yakan fara da hadisin innamal a'malu binniyati. Misali, littafin sa Bustanul Arifin, duk da ke dama wannan babi ne na tsarkin zuciya, kamar littafi ne da ya shafi mai zuhudu, ya fara da hadisin innamal a'malu binniyat. Wannan littafin nasa mai suna Al-Arba'un shi ma ya fara da hadisin innamal a'malu binniyat. Yana da littafi mai suna mai Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, shi ma ya fara shi da me? Da hadisin innamal a'malu binniyat. Haka ne ta'alifat nasa da yawa zaka ga ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat. Wannan yana nuni da ga littafin Riyadus Salihin, shi ma da innamal a'malu binniyat. Wannan yana nuni da yanda al-Imam an-Nawawi yake ba wa niyya inayatun fa'iqa. Allah ya saka masa da alkhairi. An haifa al-Imam an-Nawawi a shekara ta 631. Yana da kyau a rubuta. An haife shi shekara ta 631 a garin Annawa, daga cikin wato wata alƙarya ce a Sham. Ina ne Sham a yanzu? Barakallahu fikum, Syria kenan ko? Ita ce Sham. To yana cikin malaman ƙasar Syria. Al-Imam an-Nawawi ya rasu yana da ya rasu shekara ta 100, wato 676, shekara ta 676 bayan hijira. Yana da shekara nawa kenan? An haifar 600 da na'am 631 aka haifar, ya rasu shekara ta 676. Kaga shekara nawa kenan? Mumtaz, shekara 45. To kaga al-Imam an-Nawawi bai yi tsawon kwana ba, baya cikin al-mu'ammarin waɗanda aka ba su tsawon kwana, yana cikin waɗanda rayuwarsu ba ta yi tsayi ba sosai, amma kuma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa ta yadda ya cika duniya da ilimi, ya yi wallafe-wallafen da suke amfanar da duniya sama da yadda rana take amfanar da duniya. Cikin ikon Allah, al-Imam Nawawi ya rasu bai yi aure ba. Akwai al-ulama ul-uzzab, malaman da har suka mutu ba su yi aure ba. Daga cikinsu akwai shi, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duka waɗannan ba su yi aure ba, tare da sunna ce manzo Allah ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba su bar aure dan wato nisan, wato kyamata sunna ba ko gujewa sunna ba, sai dan wasu sababba. Wala Allah suna koma ko ga darura ta lafiya, domin ba dukkan dan adam ne yake da lafiyar da zai aure ba, ko kuma a'a, suna da lafiya amma ba sa cikin wanda ya wajaba a kansu, domin akwai wanda aure a haƙƙinsa ma mustahabbi ne, akwai wanda a haƙƙinsa wajibi ne, akwai wanda kuma makaruhi ne. Misali, wanda ya san cewa ba zai iya kare kansa daga alfashin zina ba, to wajibi ne ya aure. Ba zai iya ba, in bai aure ba to dole ya aure. Wanda ya san zai iya kare kansa kuma baya wani buƙatan mace, amma idan zai kusanci macen zai iya haihuwa, wannan mustahabbi ne a haƙƙinsa. Wanda kuma ya san ba shi da lafiya kwata-kwata, to haramun ne a auri mace domin zalunci ne. Wanda ya san yana da wata ƴar guntuwar lafiya da wataƙila zai iya kusantar iyalinsa ne daga wani lokaci, Mai tsayi, misali a shekara sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, da wannan haƙƙin sama karuhi. To kaga kenan akwai uzurruka da za su iya hana mutum yin aure. Ba za a yanke ba, sai dai in shi ya faɗa ce lafiya ta lau, hakan nan naƙi. Kun fahimta ko? To duk da haka sun bar wa addini abin da ya fi 'ya'ya muhimmanci, shine mai ilimi. Wannan ilimin da muke amfanuwa da shi. Allah ya masa rahama, bari mu karanta muƙaddimar littafin a taƙaice. Allah ya masa rahama ya ce: Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Qayyumis samawati wal aradin, zamu iya ce wal aradin musawara fataha, zamu iya sanya kuma sukun mu ce wal ardin, mai riƙe da sammai da ƙasai, wanda yake kula da su. Samman nan a hannunsa suke, ƙasan nan a hannunsa suke. Inna Allaha yumsiku samaa an taqa 'ala al-ard, inna Allaha yumsiku samawati wal ard an tazula kun zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. To gaba ɗaya Allah shine qayyumus samawati wal ard, mai kula da su, wanda yake riƙe da su, yake ba su kulawa ta musamman ta yadda suke ci gaba da kasancewa, ta yadda da zai bar sammai da ƙasai daidai da kiftawar ɗaya, sakan ɗaya, to da sun gushe, da babu su. Tsarki ya tabbata ga Allah. Mudabbiril khala'iqi ajma'in, mai jujjuya halittu gaba ɗaya, daga kankanta zuwa girma, daga lafiya zuwa cuta, daga cuta zuwa lafiya, daga rayuwa zuwa mutuwa, duk yana cikin jujjuya halittun da Allah yake yi. Ba'ithir rusul, wanda ya aiko da manzanni, salawatuhu wa salamuhu alaihim, yabo da amincinsa su tabbata a gare su, ilal mukallafina, Allah ya kusu zuwa gaba waɗanda nauyin ibada ya cancanta ya hau kansu, lihidayatihim, domin su shiryar da su, wa bayani shari'i dini, domin su musu bayanin shari'ar addini, bidala'il alqat'iyya, da dalilai yankakku. Dalilai kala biyu ne: akwai ad-dala'il adh-dhanniyya, akwai ad-dala'il al-qat'iyya. Ya kamata a rubuta ad-dala'il al-qat'iyya da ad-dala'il adh-dhanniyya. Ad-dala'il al-qat'iyya da ad-dala'il adh-dhanniyya. Waɗanne ne ad-dala'il al-qat'iyya? Na'am, ad-dala'il al-qat'iyya su ne dalilai na yaƙini waɗanda babu wani kokonto akan ingancinsu, kamar Alƙur'ani mai girma. Dalilai ne wani iri? Qat'iyya, yankakku, tabbatattu. Kamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓu, ingantattu. Ad-dalailu dhanniya su ne dalilai na ijtihadi na malamai. Dalilai na ijtihadi, misali faɗin Allah subhanahu wataala: aqimus salata wa atuz zakata. Wannan dalili ne akan wajabcin zakka. Qat'iyyun aw dhanni? Qat'iyyun, saboda dalili ne tabbatacce Alqur'ani. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga ina sallah. Wani dalili ne wannan? Qat'iyyun ne, saboda ya zo tabbatacce ne daga wa? Manzo sallallahu alaihi wasallama. To amma ijtihadi na malamai, wannan su ake cewa ad-dalailul dhanniya. Ijtihadi ne malamai suka kiyasi, suka fito da wani abu, ko suka yi istinbati. Duk da wasu suna sanya dalilin da yake ya zo ta hanyar ahad a cikin me ad-dalail waɗanda suke dhanniya, amma rajihan magana, da hadisi ahad da mutawatir, abinda ake nema in har sun inganta, to dukan su maqbulai ne, sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai abinda yake ijtihadi ne ko wani abu makamancin haka. Yace wannan ta fuskar subuti kenan, amma ta fuskar addilala, wannan yana koma ne zuwa ga shin wannan ayar dalili ce akan wajabcin kaza ko ba dalili bace. Bari ba mu misali. Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Shin wannan ayar dalili ce akan niyya sharadi ne daga cikin sharaɗin alwala? Wasu na cewa dalili ce, domin la yumkinu al-qiyamu ila shay'i illa bi niyya, ba zai yi mutum ya tashi zuwa ga abu sai ya niyya. Wasu suka ce ba dalili bace ba, ba za ta zama dalili ba, sai dai wani abin ya zama dalili. Kun gane karatun? Saboda ba a faɗa duk irin waɗannan saɓanin, wannan shi kuma sai ya zamanto dilala ɗin ita ce za ta iya zama qat'iyya, za ta iya zama zanniya, ba tabbatuwar ma'ana ɗin ba. Kuna gane karatun? Kamar faɗin Allah subhanahu wataala: wa in kuntum junuban fatahharu, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu.
Aula mastumun nisaa, ko ka shafi mata, an samu saɓani. Jumhurin sahabbai, Abubakar, Uthman, Ali da sauran sahabbai sun tafi akan me? Aula mastumun nisaa, kuka shafi mata, fata yamma muku yi taimama. Ma'ana mutum in yayi jima'i ya iya taimama, ma'ana ya sadu da iyalinsa bai samu ruwa ba, ya iya taimama. Sai na Umar bai fahimci wannan ba. Kun gane karatun? To ijtihadin malamai qad yaktalif. To wannan ma'anar ce ta bambanta, ba tabbatuwa abin ba. Almuhim, cewar malam a nan wa bayani shara'i dini bid dalail qat'iyya, annaba sun zo da bayanin shari'a da dalilai yankakku, ma'ana tabbatattu. Da za mu fasara al-qat'iyya, tabbatattu. Wa wadihatil barahin, da hujjoji balo balo, manya manya waɗanda suke a fili. In an ce abu wadih, abin da yake a fili. Mun gane karatun? A fili yake, babu wani duhu a game da shi. Ahmaduhu, ina gode masa, ala jami'i ni'amihi, a bisa dukkan ni'imominsa. Wa as'aluhu al-mazida min fadlihi wa ƙarami, ina roƙonsa ya ƙaro mini daga falalarsa da karamcinsa. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma na shaida babu abu mota bisa cancanta sai Allah, al-wahid al-qahhar, makadaici mai rinjaye, al-karim al-ghaffar, mai karamci mai yawan gafara. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu. Kalmar habibuhu wa khaliluhu ana nufin masoyinsa kuma badadayinsa. Me bambanci tsakanin habib da khalil? Suka ce habib masoyi, shi kuma khalil masoyi na kololuwa, masoyin da ya bi jini ya bi tsoka. Wa takhadha Allahu Ibrahima khalilan, ma'ana masoyi na musamman. Yana cewa wani mawaƙi, qad takhallalti ko qad takhallalta maslakar ruhi minni wa bi dha sumiyal khalilu khalila. Yake cewa wa khaliluhu afdalul makhluqin al-mukarram bil qur'an al-aziz al-mu'jizati al-mustamirra ala ta'aqub as-sinin. Wato yabo da aminci su tabbata ga shugabanmu. Na shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzansa ne, masoyinsa ne, badadayinsa ne. Afdalul makhluqin, shine mafificin halittu. Al-mukarram bil qur'an al-aziz, Allah ya karrama manzon Allah da alqur'ani mai girma. Al-mu'jizatil mustamirra ala ta'aqub sinin, wanda alqur'ani shine mu'jiza mai ɗorewa a bisa caccanjawar shekaru, har abada yana nan a matsayin mu'jiza. Wa bis sunanil mustanira, Allah ya bashi sunnoni masu haske, ma'ana hadisan Annabi kenan. Lil mustarshidin, masu haske ga masu neman shari'a. Al makhsusi bi jawami'il kalimi ko al makhsusi, wanne za a ce? Na'am, za a ce al makhsusu idan mun kaddara mubtada mahdhufun taqdiruhu huwa al makhsusu bi jawami'il kalim. Za mu ce al makhsusi in mun ɗauka adafi ne akan abin da ya gabata, tunda abin da ya gabata duk majruri ne. Domin cewa ashhadu anna Muhammadan, anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu khalil afdalul makhluqina. Kaga al makhluqina mudafun ne zuwa ga afdalu, al mukarrami ma'tufun ne alaihi, wa haka badal ne na al makhluqin. To duk abin da suka zo za su zama kamar badali ne na nan. Wa bisnadil mustamirra al makhsus ko al makhsus duk za iya faɗa bi jawami'il kalim wa samahatid ɗin. Allah ya aiko shi da jawami'ul kalim da samahatud ɗin. Jawami'ul kalim da samahatud ɗin. Jawami'ul kalim ana nufin kalmomi takaitattu waɗanda suke cike da ma'ana babba, kalmomi takaitattu masu cike da ma'ana mai yawan gaske. Magana ce yar ƙil, amma amfanin tana da yawa. Shi ake kira da me? Aljawami'ul kalim. To ba wanda Allah ya ba wannan baiwar irin manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba manzon Allah jawami'ul kalim, kalmomi waɗanda suke sun tattaro ma'anoni da yawa kuma amma su kaɗan ne. Wa samahatud ɗin, da sassauƙan addini. Allah ya turo shi da sauƙin addini. Inna hadha dina yusrun. Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan addinin mai sauƙi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyina wal mursalina wa ali kullin wa sa'iris salihin. Yabo da aminci su tabbata a gare shi da sauran annabawa, wa ali kullin, da iyalan kowanne daga ciki, wa sa'iris salihin, da sauran salihan bayi. Amma ba'adu, bayan haka, ya ce faqad ruwina ko rawaina, wanne za a faɗa? Faqad rawaina ko ka faqad ruwina, duka an karanta. Idan rawaina ne, ma'anarsa shine mun ruwaito daga malamanmu. Idan kuma ruwina ne, aka yi wa ra'un damma, wawun shadda da ƙasar, aka ce faqad ruwina, ma'anarsa shine an ruwaito mana. Ma'ana ba mu da isnadi, amma malamanmu sun ruwaito mana da isnadansu, ya zo gare mu. Kun gane ko?
An Ali bin Abi Talib, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa Abdullah bin Mas'ud, da Abdullah dan Mas'ud, wa Mu'adh bin Jabal, wa Abi Darda, wa bin Umar, wa bin Abbas, wa Anas bin Malik, wa Abi Huraira, wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhum. Daga waɗannan sahabban gaba ɗaya Allah ya da su. Min turuqin kathiratin, ta hanyoyi da dama. Ma'anar hanyoyi da dama, ma'ana ya zo da isnadi daban-daban, mutanawwi'atin, daban-daban, masu nau kala-kala. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce, man hafiza ala ummati 40 hadithan min amri diniha. Man hafiza ala ummati, duk wanda ya kiyaye wa al'ummata. Hafiza nan ba yana nufin hadda kaɗai ba, ya kiyaye wa al'umma, ko dai ta hanyar haddacewa ya karantar, ko ta hanyar ya rubuta a littafi, ko ta hanyar ya sai littafin ya rabawa ɗalibai, ya shiga ciki, ko ya sa ya koya musu, kai kanka ka zo ka zauna ka koya, shi ma yana cikin hafiza ala ummati, domin yana cikin hifdul ilm. Wanda ya kiyaye wa al'ummata 40 hadisan, hadisai 40, min amri diniha, da suka shafi lamarin addini, ba'athahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai tashe shi ranar alqiyama, fi zumratil fuqaha wal ulama, a cikin taron malamai na fiqh, wal ulama, da malamai. Al fuqaha, malamai masu fahimta, wal ulama, da masana. In an ce zumra, ana nufin me? Jama'a. Jami'in zumra shine me? Zumar. Wasiqal ladina ila aljannati zumara. Az-zumar aljama'at. An gane ko? Az-zumar aljama'at. To a nan ya ce fi zumratil fuqaha wal ulama. Wa fi riwayatin ba'athahu Allahu faqihan aliman. Allah zai tashe shi a matsayin faqihi, malami masanin fiqhu, mai fahimta, aliman, masani. Wa fi riwayatin, riwayati Abi Darda, a wata riwaya ta Abi Darda cewa yi wa kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an wa shahidan. Zan kasance a gare shi ranar alkiyama mai ceto, kuma zan zame masa mai shaida. Duk wanda ya shiga cikin wannan tagomashin ai ya caba. Mun gane? Yace wa fi riwayati ibn Mas'ud qila lahu udkhul min ay abwabil jannati shi'ta. A wata ruwayar ta Abdullah dan Mas'ud cewa za a yi da mutum, shiga ta ƙofar da kake so aljanna, shiga aljanna ta ƙofar da kake so. Wa fi riwayati Ibn Umar, a ruwayar Abdullah dan Umar, a kutiba fi zumratil ulama'i wa hushira fi zumratil shuhada. Za a rubuta shi a cikin jama'a ta malamai, wa hushira, za a tashe shi fi zumratil shuhada, a cikin taron shahidai. To waɗannan hadisai suna da falala sosai, suna da tagomashi ga duk wanda ya kiyaye arba'una hadisi, ko ta hanyar hadda, ko ta hanyar rubutawa, ko ta hanyar yaɗa karatuttukansa, duka ya shiga ciki. To amma malam sai kawo ta togaciya, ya ce wattafaqal huffazu, hafizai, wani irin hafizai na Qur'ani? Mahaddasa sunna, barakallahu fikum, mahaddasa ta sunna gaba ɗaya sun yi ittifaqi, sun haɗu ala annahu hadithun da'if, cewa wannan hadisi ne da'ifi, wa in kathurat turuquhu, duk da yake hanyoyinsa suna da yawa. Duk hadisan nan da aka kawo da bambancin hanyoyinsu ba su inganta ba. Da kansa al-Imam an-Nawawi ya za'afa, ya kuma hakaito ittifaqin malamai akan cewa me wayannan hadisan ba su inganta ba. To ya ce wa qad sannafa al-ulama radiyallahu ta'ala anhum fi hadha al-bab, saboda a cikin isnadan hadisan zaka samu akwai rawun da yake majhuli ne, wata ruwayar hadisin zai zo munqati, wata ruwayar zai zo akwai wanda yake muttahamun, daddai ga sunan dai mutanen da ba karɓaɓɓu ba ta hanyar su hadisin ya zo. To kaga ba su inganta ba, ba za su zama hujja ba. Sai ce wa qad sannafa al-ulama radiyallahu ta'ala anhum fi hadha al-bab ma la yuhsa min al-musannafat. Wa qad haqiqa sannafa al-ulama, malamai sun wallafa, radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya da su, fi hadha al-babi, a wannan babin, ma la yuhsa min al-musannafat, wallafa wallafan da ba za su kirgu ba. Mana an rubuta arba'una hadisi kala kala wanda yawan su ba zai kirgu ba. Kenan arba'una hadisi wanne ka sani bayan wannan? Me baka labari yana cewa me littafin arba'una za karanta, Imam Nawawi yana cewa an yi irin su da yawa ba ma za su kirgu ba, amma wanne ka sani a ciki? Wannan kadai. To ina sauran suke? Sun bata. Wasu kuma matbu'at suna nan amma ba su shahara ba. Kaga littafin al-Imam an-Nawawi ya danne me? Ya danna ambatan waɗancan. Sai ka ce ma ba a taɓa rubuta wani arba'una hadisi ba sai nasa.
Wannan yana nuna ma irin karbuwar da Allah ya bashi da kuma ƙarfin wala Allah ikhlasin sa ya taimaka da kuma tahariri da yayi baligh wanda ya dara na waninsa. Yake cewa fa awwalu man alimtuhu sannafa fihi Abdullah bin al-Mubarak. Farkon wanda na san ya fara wallafa arba'una hadisi shine wa? Abdullah bin al-Mubarak, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ya rasu shekara ta 181. Ya rasu Abdullah ibn al-Mubarak ya rasu shekara ta 131. An ce yana cikin manyan malamai waɗanda Allah ya ba su kuɗi, mai kuɗi ne sosai, mawadaci ne, amma kuma mai tsananin gudun duniya ne, duniya bata ruɗe shi ba. Yana da yawan ciyar da talakawa da miskinai. Ce to Ibn al-Mubarak shi ya fara wallafa arba'una hadisi. Yace thumma Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim ar-rabbani, al-Imam at-Tusi shi ma ya wallafa littafi mai suna arba'una hadisi. Thumma al-Hasan bin Sufyan an-Nasa'i shi ma ya wallafa, wa Abubakar al-Ajurri, wa Abubakar Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, shi ma za a ce Asfahani, za a ce Asbahani, wa Daraqutni wal Hakim ad-Daraqutni wal Hakim da Abu Abdullah al-Hakim, wa Abu Nu'aym, wa Abu Abdurrahman as-Sulami, wa Abu Sa'id al-Malini. Abu Sa'id mai rubuta al-Malini. Wannan Abu Sa'id al-Malini din an yi saɓani wajen bugun, wasu na rubuta Abu Sa'id, amma magana rajiha Abu Sa'ad ne. Abu Sa'ad al-Malini ƙarini ne na Imam al-Hakim, sun yi zamani ɗaya, amma dai la yuqaribuhu wa la yudanihi fil ilm. Kuma yawa Hakim naqadi, yayi ta'aqubat, mai yawan bibiyar Hakim ne idan ya magana. Abu Abdullahi al-Hakim zamanin su ɗaya. To wannan Abu Sa'ad al-Malini, wannan Abu Sa'id ɗin ba shine yafi inganta ba, Abu Sa'ad ne. Shi ma ya wallafa arba'una hadisi. Wa Abu Uthman as-Sabuni, wa Abdullah bin Muhammad al-Ansari, wa Abubakar al-Baihaqi, wa khala'iq la yuhsawna min al-mutaqaddimina wal mutaakhirin. Yace da mutane da yawa, shine khala'iq ɗin, halittu, ma'ana mutane da yawa, la yuhsawna min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, waɗanda da yan daga cikin yan baya da yan magabata da yan baya. Yace wa qad istakhartu Allah ta'ala, haqiqa na bawa Allah zaɓi, fi jam'i 40 hadithan, wajen tattaro hadisai 40, iqtida'an bi ha'ula'i al-a'immati al-a'lam, domin koyi da waɗancan manyan imaman waɗanda suka rubutu a ɓangaren. To abin da nake so mu fahimta, waɗancan da suka rubuta arba'una hadisi, shin su ma irin waɗannan hadisan ne ko wasu kalar suka ɗauko? Wasu kalar suka ɗauko. Akwai wanda suka rubuta nasu a zuhudu, wasu sun rubuta nasu abin da ya shafi ahadithul ahkam, wasu sun rubuta akan me, wato ko mu'amala, duk dai daban-daban daban haka, har da wanda ma al-arba'un al-buldaniya shine Abdul Qadir ar-Ruhawi. Duk haka zaka gansu hadisi 40 daban-daban. To Imam Nawawi shi da ya tashi, zamu ji shi kowane ɓangare ya shiga, zamu ji ya faɗa anan. Yake cewa وقد اتفق العلماء على جواز العمل بالحديث الضعيف. Haƙiƙa malamai sun haɗa akan halaccin aiki da hadisi da'ifi fi fadail al-a'mal, a babin falalar aiki. Wato hadisai, akwai hadisan da suke zuwa suke bayanin wajabcin aiki, sun shar'anta mana abu kaza, ko suke bayani akan hukunci na shari'a. To wannan hadisan in ba su inganta ba za a yi aiki da su ba. Misali, hadisin da yazo yake nuna cewa kaza wajibi ne, kaza haramun ne, kaza akwai lada, kaza ba, misali kaza wajibi ne, kaza haramun ne, ko kuma wanda ya kaza a yi masa hukunci kaza. Kaga wancan yana shar'anta addini, yana shar'anta ibada, wannan kuma yana zuwa da wata shari'a, wani hukunci na shari'a. To idan hadisi ya zo da irin wannan, matuƙar bai inganta ba, to ba za a yi aiki da shi ba. Amma akwai hadisan da suka zo fi bayani fadailil a'mal, suna bayanin falalar aiki, kamar a nuna ma ga falalar sallah, falalar zakka. To irin waɗannan hadisan da suke bayani akan falala, a iya aiki da su. Shine abin da malam yake nufi, kun gane? Tunda ai bai shafi ibadar wani ba, kawai zaburar da musulmi ne akan su tashi su yi wani aiki. Shi yasa yace malamai sun haɗu akan halaccin aiki da hadisi da ifi fi fadailil a'mal, kababin falalar aiki. To amma cewarsa sun haɗu ba a sallama ba. Malamai da yawa sun yi itirazi, domin za mu ga jumhurin malamai sun tafi akan halaccin hakan, amma akwai malamai da dama waɗanda su ba su yadda da cewa ai aiki da hadisi da'ifi a falala aiki ba. Matukar hadisi bai inganta ba, to mun wadatu da hadisai ingantattu. Domin su kansu da suka ce ya halatta ai aiki da hadisi da'ifi a baban falalar aiki, suna sanya kaidi guda biyu.
Suna sanya wasu quyud daga ciki, suna cewa hadisin da zai zo a bayanin falalar aiki ba za a aiki da shi ba sai idan me? Sai idan da'afuhu Allah ya kuna da'afuhu shadidan, kada ya raunin sa ya zama yayi tsanani. Kamar a ce ga wani hadisi ya zo yana mana bayani akan falalar ibada, misali ko azumi, zakka, hajji ko bin iyaye, amma kuma yana da raunin da ya munana ta yanda a cikin isnadin akwai wani muttahamun bil kadhibi ko wadda, wani dai wanda yake ba mutumin kirki ba. To in aka samu irin wannan hadisin, ba za a yi aiki da shi ba ko da a ce akan babin falalar aiki. Sharaɗi na biyu, ya kasance akwai wasu hadisan ko wasu dalilan kamar maganar sahabi wacce take bayani akan wannan falalar. Misali, mu samu wani hadisi ya zo yana mana bayani akan falalar, misali, qiyamul layl misali. Sai mu duba gaba ɗaya a babin hadisan da suke bayani akan falalar qiyamul layl, misali fa nake bayarwa, babu wani dalili da ya zo a Qur'ani ko sunna, misali, ba fa wai haka ba ne, akwai din, a ce misali ba a samu ba. Sannan babu wata magana daga maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin da falalar wannan abin wacce za mu dogara da ita, sai wannan hadisin kadai, to ba za mu yi aiki da shi ba. Amma idan mun samu dama akwai hadisai, ayoyi suna nuni da falalar qiyamul laili, ga hadisai burjik, sai kuma ga wani da'ifi ya zo shi ma yana bayani akan falalarta, to za mu iya karantawa mutane tare da bayyana musu bai inganta ba dan ya zama zaburarwa kawai. To idan sun sanya wannan sharaɗin, kaga kamar ba a buƙatar sa kenan. Domin me? Mun wada iya hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun ishe mu, wanda suka inganta daga manzon Allah sun ishe mu, ba ma buƙatar da'ifai. Duk wanda zai kawo hadisi da bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya zama hujja, yana buƙatar dalili. Ya ce ya halatta ya amfani da shi saboda wasu dalilai duk da bai inganta ba, yana buƙatar dalili. Da haka wannan maganar da yawa daga cikin muhaqqiqai ba su karɓe ta ba, kuma wannan shine abin da zuciya ta fi natsuwa da shi. To ya ce wa ma'a hadha falaysa i'timadi ala hadha alhadith, tare da wannan nima ba da wannan hadisin na dogara ba, ya ce bai zama hujjata ba, bal ala qawlihi fil ahadith as-sahiha, bari na dogara ne game da faɗin manzon Allah cikin hadisai ingantattu, liyuballigh shahidu minkum al-ghaib, wanda ya halarta ya isarwa da wanda baya nan. Liyuballigh, ya isar, ash-shahidu, wanda ya halatta, minkum, daga cikin ku, al-ghaiba, ga wanda baya nan. Hadisi ne ingantacce da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Yace wannan shine dogaro na. To kaga shi ma kenan duk da waɗancan hadisan ba su inganta ba, amma ga wani hadisin da ya inganta, ya koro su ne kawai saboda wancan sharaɗin da muka faɗa. A iya aiki da hadisi da'ifi idan an cika waɗancan sharaɗin, banda haka ma da bai ambace su ba kenan. Kun gane ko? Amma ga dogaransa, ga hujjarsa, ba wai wancan da'ifan ba. Wa qawluhu, da faɗin sa, nadarallahu ra'an, Allah ya haskaka fuskar mutumin da sami'a maqalati, ya ji zance na, fa wa'aha, sai ya kiyaye zancen, ya haddace, ko dai ya haddace a zuciyarsa ko ya fahimta, fa addaha kama sami'aha, ya isar kamar yanda ya zo. Da yawa malamai suna cewa wannan hadisin dalili ne akan me? Wajabcin yin ruwaya bil lafz. Duk da sun ce ba ana nufin wa'aha dole sai ya haddace hadda lafazin ba, domin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun rawaito wasu hadisai bil ma'ana. Kiyayewa a nan ya haddace galibin abin da aka faɗa tare da ainihin wato ma'anar hadisin, ko da an samu wasu bambanci na lafazza ba zai cutar ba. Yace thumma altazimu fi hadhihi al-arba'in an takuna sahihatan, sannan na lazimtawa kaina wannan hadisai 40 din su zama ingantattu. Wa mu'zamuha, mafi yawan su, fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, na ciro su ne daga sahih al-Bukhari da Muslim. Kenan mafi yawan hadisan 40 hadisi ina za mu same su? Cikin Bukhari da Muslim. Yace wa azkuruha mahzufatal asanid, wa azkuruha mahzufatal asanid, zan ambace su na cire isnadan su. Kenan mafi yawan hadisansa cikin Bukhari da Muslim, amma ba zai kawo mai ba isnadi domin takaitawa ɗalibi. Saboda kamar da muka faɗa a karatun Bulughul Maram, isnadi ga ɗalibin ilimi kamar ba shi da amfani a wannan lokacin. Allahumma illa sai idan ɗalibin hadisi ne shine zai iya buƙatar sa, amma ɗalibai awam galibi ba sa buƙatar sa. Su ma wa'ancan kawai za su karanta ne don a kiyaye wato raye ilimi kawai, amma buƙatar sa a wannan lokacin an riga an yi rubutu, an hutar da mutane. Yace wa adhkuruha mahdhufatal asanid liyasqula hifdhuha wa ya'ummu al-intifa'u biha insha Allah ta'ala. Kuma amfani da su ya hadisan da gaba ɗayan su waɗanda alaiha madaruddin, an siffanta su da cewa alaiha madaruddin, mafi yawan hukunce-hukuncen hadisi a cikin su suke kewayawa. Ma'ana duk da yawan hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisan da in ka tattaro su Gaba ɗaya hukunce-hukuncen addinin musulunci suna yawo tsakanin waɗannan hadisan, an fi buƙatar su. Duk wani hadisi da zai zo a bayan su kamar ƙarin bayani ne game da abin da suka kunsa. To ya lazumta kansa gaba ɗaya arba'una ɗin nan zai kawo irin waɗannan hadisan. Tare da malamai sun yi saɓani akan adadin hadisan da su ne alaiha madaruddin. Farkon wanda ya fara faɗin adadi shine al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullahi Shaybani. Imam Ahmad mun ci ya rasu shekara ta 241. Shine ya fara sharɗanta, ya fara faɗin wannan adadi. Yace guda nawa ne? Guda uku ne. Hadisi na farko, hadisan da ya kamata a rubuta, hadisan da suke alaiha madaruddin su ne: na ɗaya, akwai hadisin innamal a'malu binniyati. Akwai hadisin innamal a'malu binniyati. Na biyu, akwai hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi, hadisin Ibnu Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu. Na uku, akwai hadisin Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minin Aisha, man ahdatha fi amrina hadha. To waɗannan hadisan guda uku su ne Imamu Ahmad dan Hanbal, kamar da ɗansa Abdullah ya ruwaito da gare shi, ya ce su ne waɗanda alaiha madaruddin. Hadisi na farko, hadisin innamal a'malu binniyat. Hadisi na biyu, inna ahadakum yujma'u khalquhu. Hadisi na uku, man ahdatha fi amrina hadha. Al-Imamu Ahmad shine ya faɗi wannan, ya ce su ne. To ɗalibin al-Imamu Ahmad, al-Imamu Abu Dawud Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, Abu Dawuda Allah ya masa rahama, ya wallafa littafinsa Sunan. A cikin muqaddima da kansa yake cewa wannan hadisin nawa na tattaro hadisai sama da 4,000. Gaba ɗaya sama da 4,000 nan alaiha madaruddin, a kansu ne addini yake kewaya. Can Ahmad ya ambaci uku, nan kuma gashi ɗalibansa ya wallafa wajen guda 4,000 yana cewa alaiha madaruddin, sama da 4,000. Sai dawo ya ce na duba, ya ce ya tato guda biyar a ciki. Kun gama, ya fara koma ga maganar malaminsa kenan, su ne alaiha madaruddin. To haka dai malamai suka yi ta maganganu, wasu suka ce hadisan da suke alaiha madaruddin akwai wato hadisin innamal a'malu binniyati, hadisin man ahdatha fi amrina hadha, da wannan hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu. Wasu ƙara da hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, da dai wasu hadisai da aka ambata. To al-Hafiz Abu Amru ibn Salah ya tattaro hadisai 26, ya ce su ne hadisan da suke alaiha madaruddin. To al-Imam an-Nawawi da ya zo zai wallafa arba'una hadisi, sai ɗauko waɗancan hadisai na Ibn Salah guda 26, sai ya ƙara guda nawa kenan, ya cike suka zama 42. Kaga sha nawa ya ƙara? 14 kenan. A'a, ba sha 42, 16 kenan ko? 42 ne nashi. Kaga nan ya samu 26. 26 ya samu. Na'am, 16 kenan ya ƙara. Ya samu 26 ya cike suka zama 42. To idan haka ne, za mu yi mulahaza guda biyu. Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen wannan muqaddima. Yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu shiga hadisi na farko. Allah ya masa rahama ya ce al-hadithul awwal, hadisi na farko. An amirul mu'minina, an karɓo daga sarkin mu'minai, Abi Hafsin, baban Hafs, Umar bin al-Khattabi, Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Sayyidina Umar an kira shi da amirul mu'minin. Me ake nufi da amirul mu'minin? Sarkin mu'minai. Shine dai a ƙasar Hausa muke cewa sarkin musulmai. Wanda ya fara shugabantar musulmai shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Sannan wa? Sayyidina Abubakar As-Siddiq. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ake ce masa, ba a ga masa wani suna sai Rasulullah, Nabiyullah. Wanda ya biyo bayansa shine wa? Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Bayan mutuwarsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam, yayi khalifanci na shekara 2, sannan ya rasu. Ana kiran sayyidina Abubakar da khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana magajin manzon Allah. To da ya rasu, Sayyidina Umar da ya zo ba a ce masa khalifatu Abubakar ba, sai ake ce masa amirul mu'minin. Saboda me? Saboda in aka ce masa khalifatu Abubakar, to sai dai a ce khalifatu khalifati Rasulillah.
Idan wani ya zo bayan Sayyidina Uthman, sai a ce khalifatu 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 Rasulillah, magajin magajin manzon Allah. Shi ma wancan magajin magajin, kaga abin zai yawa. Sai aka taƙaice kawai ake cewa Amirul Mu'minina daga kanwa Sayyidina Umar. Tun daga nan ake gawa sarakunan musulmi suna irin wannan. Abi Hafs, baban Hafs, ba shi da wani ɗa mai suna Hafs, laƙabi ne kawai ake gaya masa. Ma'ana Hafs ɗin shine zaki, laƙabi ne kawai nawa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A kamar yadda kuka san akwai laƙubban da ake gaya wa wani wani saboda bai haihu ba, kamar na Aisha da ake ce mata Ummu Abdullah, kaga bata haihu ba, an mutun karramawa ce. Kamar Ibn Taymiyyah ana ce masa me? Abul Abbas, bai taba haihuwa ba, mun ce bai aure ba dazu. Al-Imam an-Nawawi me aka ce masa? Abu Zakariya, tare da bashi da da, amma an yi ne domin me? Karramawa. To haka yaro ƙarami ma aka ce masa abuwa ne. Yanzu kana da ɗa ƙarami, zaka yi masa laƙabi, kake ce masa Abu Umar mathalan, Abu Yasir, Abu Zaid da makamantan haka. Karramawa ce kaɗai. To wani irin wannan laƙabin mutum in ya girma da shi, ko da ya haifi ɗaya, to wala Allah wancan laƙabin sai ya danne sunan wannan. Kamar sai na Abubakar da ake ce masa Abubakar, tun yana ƙarami sunansa Abdullahi bin Abi Quhafa, tun yana ƙarami ake ce masa Abubakar, amma a 'ya'yansa kwata-kwata babu Bakar, amma a haka ya shahada da laƙabin, ya danne ma suna ɗin. To Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu shine mutum na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kashe Sayyidina Umar dan Khattabi yana sallah a maharamin Madina. Abu Lu'lu'at al-Majusi gulamul Mughira alaihi la'anatullah shine ya caka masa wuka bayan Sayyidina Umar ya karrama shi, ya mutunta shi, ya ba shi shawara ta gari game da ubangidansa. Sayyidina Umar an kashe shekara ta 20 da nawa? 23 bayan hijira. Shekara ta 23 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ce na ji manzan Allah yana cewa. Ku riƙe wannan fa'ida din. Idan sahabi ya rawaito magana ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, to akwai yiwuwar ba a wajen annabin ya ji ba, ya ji ne a wajen sahabi dan uwansa, ko kuma ya ji wajen wani daga cikin manyan tabi'ai. Amma idan sahabi ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuntu ma'a, ko sa'altu, duk wannan ya ji ne kai tsaye daga annabi. Wannan ita ce su ne siyar na ruwayar sahabbai: sami'tu, haddathani da sauransu, irin su ra'aitu, irin su qala li, sa'altu, duk wannan siga ce muttasila daga sahabbai daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan sahabi ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ruwayar sahabi ce daga sahabi dan uwansa, amma ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma as-sahaba kulluhum udul, kulluhum udul, ba sa buƙatar a ce a duba isnadi. Gaba ɗaya maganar sahabi, in sahabi ya ji wajen dan uwansa sahabi annabi ya faɗa, kaɗan daga annabi ya ji, saboda gaba ɗayan su Allah ya yarda da su da ya ce radiyallahu anhum wa radu'an, ba sa wa manzon Allah ƙarya. Amma za a iya samun sahabi yayi kuskure a mu'amala, amma a babin aqida ba zai kudurci abin da ya saba wa manzon Allah, a babin zance ba zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana faɗi, innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya, ko kuma mu ce kawai ayyuka ana hukunta su da niyoyinsu. Abin da zai ci Sahih Bukhari, akan mambari ne sai na Umar ya faɗi wani, ya ji manzon Allah akan mambari sai na Umar ya faɗa, shi ma kuma akan mambari ya ji manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai babu wanda ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sai wa? Sai na Umar ibn al-Khattab. Babu wanda ya rawaito daga sai na Umar sai wa? Alqamatu bin Waqqas al-Laythi. Babu wanda ya rawaito daga shi sai Muhammad bin Ibrahim at-Taimi. Ba wanda ya rawaito daga shi sai Yahya bin Sa'id al-Ansari. Daga Yahya ne aka samu sama da mutum 200 ko 70 da wani abu sun rawaito hadisin ya yaɗu. Wannan yana cikin gharaibus sahih, abu ne tabbatacce, hadisi ne ingantacce, babu hujja ga waɗanda suke kawo shubuha. Adadin waɗanda suka rawaito hadisan ba za su kirku ba cikin sauƙi. Innamal a'malu binniyati, kawai ayyuka ana hukunta su da niyoyinsu. Wa innama, kuma kawai, likulli imri'in ma nawa, kowane mutum zai samu sakamakon niyyarsa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, duk wanda hijirarsa ta kasance domin Allah wa rasulih, kuma dan ya samu kusanci da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, to ladan hijirarsa yana wajen Allah kuma zai samu kusancin manzon Allah. Wa man kanat hijratuhu lidunya, duk wanda hijirarsa ta kasance dan duniya, yusibuha, da yake son samunta, aw imra'atin yankihuha, ko dan wata mata da yake son aurenta, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin sa. Wannan hadisin dalili ne akan me?
akan wajabcin niyya. Wajabcin me? Niyya. Sai dai niyya ta kasu kaso uku. Akwai niyya wacce take ɗaukar ma'anar ikhlasi, yi dan Allah. Akwai niyya wacce take ɗaukar ma'anar me? Ikhlasi. Akwai kuma niyya wacce take ɗaukar ma'anar me? Nufi. Ma'ana biyu kenan, afwan, da na ce uku. Niyya mai ma'anar ikhlasi tana koma ne zuwa ga babin abin da ya shafi tauhidi. Duk abin da za ka yi ba zai karɓa a wajen Allah ba sai ka yi dan me? Dan Allah. Menene hujja akan haka? Wannan hadisin. Duk ibadar da za ka yi in baka yi dan Allah ba, baka da lada. In kai domin wani abu na duniya, to kai da abin, amma baka da lada wajen Allah. Ya Ubangiji, ka tsare mu daga bacin niyya. Akwai kuma niyya wacce take ɗaukar ma'anar nufi. Ita ma waccan ɗin nufi ne, amma wancan nufatar Allah da aiki, shi kuma wannan nufatar aikin, me ka nufata a cikin aikin. Misali, mutum kuna tare da shi sai ya tashi yayi arwalla ya kama sallah. Me ya nufata da sallar? Azhar yake yi ko la'asar? Kaga niyya ce za ta bambance. Mutum ya shiga ban ɗaki ya wanka dan ya ji sanyi ko wankan janaba yayi, kaga me zai bambanta maka? Niyya. Kuna gane karatun? To wancan kaso na farkon zai shiga babin aqida ne galibi. Wannan nabiyin zai shiga babin fiqh ne. Shi yasa littafan aqida suke kawo hadisin innamal a'malu binniyati dan ai maka bayani akan shirka da ta shafi me? Niyya, abin da ya shafi babar riya. Malaman fiqh suke kawo shi dan su nuna maka me? Duk ibadar da ka aikata dole sharadi ne na aiki ka nufaci abin. Misali, mutum ya ɗauki ruwa ya alwala ba da niyyar sallah ba, kawai dan ya ji sanyi, kaga wannan ba shi da wani lada. Kuna gane karatun? Ba dan Allah yayi ba. To sannan za mu kwatanta misali mu ce mutum yayi sallah raka'a huɗu, ta iwa ya nufaci azhar ne, ta iwa ya nufaci la'asar ne, ta iwa ya nufaci nafila ne. To kaga wannan yana shiga cikin babun fiqh. Shi yasa a fiqh dukkan ayyukan da zaka yi suna buƙatar me? Ya zama kayan niyyar wannan ibada din. Sai dai daga cikin malamai akwai waɗanda suke cewa akwai ibadar da ba ta buƙatar niyya. Ya kamata mu bayanin ta a taƙaice. Ibada kala biyu ce. Akwai ibada da suke cewa ibada mahdha, ku rubuta ibadatun mahdha bidad, ibadatun mahdha, ibadatun mahdatun, ibadatun mahdatun, zallar ibada kenan. Sai ibada ta biyu, ibadatun ma'qulatul ma'ana. Ibadatun mahdha, sai kuma ibadatun ma'qulatul ma'ana. Abinda suke nufi da ibadatun mahdha, mahdha zallar ibada, ita ce abin da ba shi da alaka da hankalinka ko tunaninka ko wata manufa ta rayuwa. Wannan ita ce ibada mahdha. Ibada ma'qulatul ma'ana wacce take da alaka da wata manufa ta rayuwa da hankalinka. Misali, idan fitsari ya taba jikinka, fitsari kazanta ce ko tsafta? Najasa ce ko ba najasa ba? Ko da ba addini ne ya ce ka wanke fitsari ba, ya kamata ka bar fitsari a jikinka? To kaga wanke fitsari daga jikin tufa, wasu suna cewa ibada ce mai ma'qulatul ma'ana, wacce a hankalta za a gano dalilin da yasa aka ce ka yi ta. Kun gane dalilin ko? Wanke janaba, najasa a jikin tufa, a hankalta za ka gane dalilin da yasa Allah ya ce ka wanke najasa, saboda kazanta ce. Kaga wannan ibada, wanke najasa, ya zama ibada mai ma'qulatul ma'ana, ibada ce da hankali zai gano dalilin yin wannan ibada. Ibada mahadha ita ce ibadar da hankalinka baka buƙatar ka ce dan me aka ce ai kai, kawai haka Allah ya ga dama ya umarce ka, kamar sallah. Kai da hankalinka zaka iya tunani ka ce ga amfanin da sallah za ta ma a hankalce? Ba za ka iya ganowa ba. Allah ne yake so ya ganka bautar da kai da ya da haka, dan ya jarrabe ka ya ga za ka biya ko ba za ka yi ba. To ne ita suke cewa ibada mahdha. To malamai suna cewa ibada mahdha tana buƙatar niyya, amma ibada ma'qulatul ma'ana ba ta buƙatar niyya. Bari mu bambance muku, malaman fiqh suna wannan bayanin. Misali, idan zan yi alwala, dole alwalan nan sai na kudirce a raina mai alwala ne niyya. Amma idan na yi ne dan in ji sanyi kawai a jikina, ba ni da lada, domin ibada ce mai mahdha. Wannan ba zai wadatar da ni ba in je in ce to ya halatta in yi sallah. Ba zai ɗauke mun nauyin me ba, yin alwalar da Allah ya umarce ni da yin sallah. Mutum yana da janaba sai ya shiga ban ɗaki yayi wanka don ya ji sanyi, sai aka kira sallah, Ya halatta alwala ya je ya sallah ko a'a sai yayi wankan janaba? Sai yayi wankan janaba. Saboda me aka rasa a cikin wancan wankan? Babu niyya, domin bai nufaci yin wankan janaba ba, saboda ibadar ibada ce mahza. To amma inda a ce ibada ce ma'qulatul ma'ana, ma'ana wata ibada ce da wani dalili ne na hankali yasa aka ce kai, wata manufa ce tabbatacciya a hankalce a rayuwarka ta duniya ta sa aka ce kai, to wannan ko ba da nufin niyya kai ba, ba ya wadatar da kai, ba za a ce ka sake ba. Misali, fitsari ko bayan gida ya taɓa rigarka, ka ɗauki yaro sai maka fitsari, sai ka cire wannan riga ka aje, sai ruwan sama ya sauko ya daki wannan riga ya wanke fitsarin har ta bushe, ya halatta ka ɗauka ka sa ko a'a sai ka ce ai ba da niyya ruwan ya wanke mini ba, ba ni ne niyya haka ba? Ya halatta. Suka ce dalili, ai wanke najasa ibada ce ma'qulatul ma'ana, dama abin da ake nema ka kawar da wannan najasa din. To ko ta wace hanya ce, da niyya ka kauda ko ba da niyya ba, ya halatta kai, baka buƙatar sai da niyya. Misali na biyu, yaro ya ma fitsari ko bayan gida, sai ka ajiye rigar, ba da niyyar matarka ta wanke ma najasa daga jiki ba, kawai ta ɗauka ta wanke ta goge, ya halatta ka ɗauka ka sa, baka buƙatar ka ce tunda ba a yi da niyya ba sai kuma an ƙara wani wankin an yi niyya. Kun gane karatun? To wannan shine ibada wacce take ma'qulatul ma'ana. To wannan hadisin gaba ɗaya yana ishara zuwa ga niyya ta fuskokin da muka ambata.